أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda da ni'imar shi da rahaman shi ya ƙara kawo mu wannan rana mai albarka, ranar da take 3 ga watan 5, shekara ta hijira tana 1446, wanda ya yi daidai da 4 ga watan nawa ne, uku ne shi ma ko nawa ne? Muna ok, 4 ga watan 11, shekara ta 2024 insha Allah. Za mu ci gaba da karatunmu wanda muka saba yi, karatun littafin Alhaɗawar Musallin wanda muke yi na mako-mako a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Shema Petroleum Kado FCT Abuja. Za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, muna cikin babin da yake magana akan kurakuran da mutane suke yi ranar Juma'a. Kurakuran da ake yi a Juma'a shine muke ciki. Mun yi na farko, mun yi na biyu, mun yi na uku, mun yi na huɗu, yanzu za mu tashi a na biyar. Kurakuran da mutane suke yi a ranar Juma'a. Malam yake ce mana daga cikin kurakuran da mutane suke yi a ranar Juma'a shine qira'atul Qur'an wa tasbih qabla al-jum'ati fil mukabbirat. Qira'atul Qur'an, karanta al-Qur'ani da kuma yin tasbihi a cikin microphone, a cikin microphone, a cikin kayan sauti, abin da yake ɗaukaka sauti misali a cikin masallaci ko har wajen masallaci su dinga ji. Yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi. Mala yake cewa intashara qira'atul Qur'an qabla salatil juma'ati. Lallai haƙiƙa ya watsu a tsakankanin al'ummar musulmai yin karatun Alƙur'ani kafin liman ya zo ya hau kan mambari a ranar Juma'a. Hatta in itakada kasirun minan nas annaha minan lawazim. Kai har ma wa'insu mutane ko kuma yaran da suka taso suka samu ake yi a masallatansu, har ma suke ɗaukan cewa ai wannan karatun da ake yi kafin liman ya zo shi ma wajibi ne, yana daga cikin wajiban ranar Juma'a ko kuma sallan Juma'a, wa sunanin Juma'a ko kuma sunnonin Juma'a. Wa kazalika ba'd as-salawati wad da'awat. Mala ce banda ma wannan, akwai wa'insu za ka ga suna yin wa'insu salatoci wa da'awat da irin wa'insu addu'o'i, kamar yadda wa'insu suke yi a wa'insu masallatai, ko ka ji ana yin zikiri misali na gaba ɗaya a cikin misali cikin mayek ko kuma wani abu haka misali a cikin masallaci. Malaki ce wal haqqu, abin da yake na gaskiya, anna hadha min asha al muhdasa, haƙiƙa dukkan wa'annan abubuwan suna cikin abubuwan da aka ƙirƙiro su, al mukhtalifa, wanda suke daban-daban, allati istahabbaha an-nas, wacce mutane suka koyantar da su kawunansu wa'annan abubuwan. Warrajahu laha ba'duhum wa rujjiha laha ba'duhum, wa'insunsu an rinjayar da su akan wa'annan abubuwan. Qala Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wa amma ma ahdathahu an-nasu qabla waqti al-jum'ati min ad-du'a ilayha bi-dhikri wa salawati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa fi ba'd al-bilad duna ba'd. Yace yana daga cikin Abubuwa waɗanda suke ƙirƙirarru, waɗanda aka ƙirƙiro su a waɗansu garuruwa na mutane, amma ba duka ba, wattiba'u salafu salih al-awwal, da kuma bin mutane nagari waɗanda suke na farko. Wannan magana za a same shi a cikin littafin Fatah, za a sami wannan misali a ciki, shafi na 457. وقد سئل أستاذ الإمام الشيخ محمد عبدو مفتي مصر, yake cewa mala yake cewa haƙiƙa an tambayi Sheikh Muhammad Abdu, wanda yake shine shugaban ba da fatawa na ƙasar Masar, bi ifadati min mudawaratil al-munawwa fihi, daga cikin littattafan da aka wallafa ko wanda aka abun nan wanda aka saka a cikin sunna annamra anil masail, a cikin littafin masail, an mai wannan tambayar. Yake cewa minha, daga cikinsu, mashtahara min Turkiya, min tarkiya, yana daga cikin abubuwan da suka shahara a tarkiya su'udul imamul mambar, wato hawan wani limami mambari qabla al-khutbati, kafin yin khutuba ko kuma lokacin khutuba, ma'a mura'ati fi adabil ilqa'i, tare da kula da ladubban jefa magana ko ba da magana. Wa hadis idza qultu li sahibika wal Imam yakhutub ila al akh, da kuma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka ce ma abokinka ko wanda ke kusa da kai alhalin liman yana huɗu ba, zuwa ƙarshen wannan hadisin cewa kayi lagau. Wa minha, daga cikinsu, ma yasilu min al-azan qabla al-waqt yawm al-juma'a, kuma daga cikin abubuwan da mutane suka kirkiro, inji Sheikh, yin kiran sallah a ranar Juma'a bima yashtamilu ala istighathatin wa salawatin ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma abubuwan da suka ratayu na neman agazuzuwa ko kuma agaji, wa salawat ala nabi, da irin waɗansu salatocin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi tanbihil fallahin, don nuratar da ƴan kasuwa da manoma wanda suke daji, almawjudina bilgaitan, wanda suke a gefen garuruwa haka, alghafilina, waɗanda suke gafalallu a cikin gonakinsu, anil makanin juma'a, zuwa ko kuma gurin yin sallan juma'a. Malaka cewa wannan yana daga cikin abubuwan da aka ƙirƙiro, wai ana yin wannan salatocin ne da wa'annan addu'o'in domin a kwaɗaitar da mutanen da suke gonaki a ranar juma'a ko wanda suka tafi wasu abubuwan su misali a ranar juma'a. Malaka cewa fa ajaba bi qawlihi, wa'annan abubuwan guda uku ko huɗu shi aka ma shi malamin tambaya a kai. Fa ajaba bi qawlihi, sai Sheikh sai ya ansa da cewan inna kullu ibadatin lam yurid biha nassun anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa lalle mutane su sani duk wata ibada wacce ake neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, wacce babu wani nassi, aya ko hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta akan wannan ibada, walam ta'ati fi amalihi, kuma bata zo a cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wala fi ashabihi, Kai wannan aikin ma ba same shi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, iktida'an bihi, wanda za a yi koyi da sahabban manzon Allah ko kuma shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba. Wa illam na'rif wajahul iktida'u fa hiya bid'atu. In har dai muka je muka yi bincike, in ji malam, ba mu samu wata hanya wacce take mana nuni cewa lalle wannan abun manzon Allah ya yi shi ko kuma ɗaya daga cikin sahabban shi sun aikata shi ba, ba mu sami wata hanya ƙwaya ɗaya ta koyi da manzon Allah ko sahabbansa ba. Wa kullu bid'atin dalala, yake cewa wannan bid'atin, lalle wannan bid'a ne, kirkirarren abu ne a cikin addini. Wa kullu bid'atin dalala, kuma mu sani manzon Allah ya ce dukkan wani abu kirkirarre na ibada aka saka shi a cikin addini, to wannan abun ɓata ce, ba shari'a ba ce. Haka manzon Allah ya faɗi. Wa kullu dalalatin finnar, kuma mutane su sani duk wani abun da aka ce wannan ɓata ce, to wannan ɓatan tana cikin wuta ne. Babu wata ɓata wacce ba cikin wuta take ba a ranar tashin alƙiyama. In ji Sheikh ya ce fa huwa maqutatun mawqutatun mazamumatun, ya ce domin ita ibada an riga an sanya kowace a inda ya kamata a yi ta, sannan haka nan ma ita ma bidi'a ɗin an tsaida ta kuma an zarge ta, ƙirƙiranta misali a saka ta cikin addini. Bishari yajibu man'iha, bukadin kuma kai shari'a ta wajabtar da hana wannan bid'a ɗin. Wa hadhihi al-umur suwarul ibadat muhdasa lan takun ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan malam yake cewa waɗannan abubuwan da aka lissafo a baya wai ana yi domin a tunatar wanda suke gonaki ko wanda suke wasu ayyukansu misali a gurin aikinsu akan cewa lallai yau juma'a ne kuma lokacin sallah ya kusa. Wayannan abubuwan ba a yi su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wala a sahabihi, kuma ba a yi shi cikin sahabban manzon Allah, ba samu wanda ya yi shi ba, wala tabi'in wala tabi'ihim, ba sama cikin tabi'ai mabiyan sahabbai kenan wanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tabi'ihim ko kuma tabi'u tabi'in wanda suke biye da wanda suke biye da sahabbai, ba samu wannan aikin ba. Wala ya'rafu bitahqiqi min man ahdathaha, kuma har yanzu ba gano haƙiƙanin waɗanda suka ƙirƙiro waɗannan abubuwan ba, in ji malam. Ya ce wa ma yunqalu, daga cikin abubuwan da ake ciratowa an ba'adul ulama'i fi tarqiyati masalan, daga wa'insu malamai na hawan mambari masalan misali, min annaha bid'atun mustahab ay muhtas hiya bid'atun mustahsana, cewa hawan mambari da ake bari wa ita su hau mambari su ɗan yi nasihohi ko kuma wani abu, lalle ƙirƙirarren abu ne, amma kuma ana ganin ta mai kyau ce. La ya sai mala ya ce to wannan shi ma bai inganta ba. At-ta'wilu alaihi, abin da aka fassara shi bai inganta ba, li'annahu lam yufriq baina ma yustahdathu fil ibadat kal akali wash-sharbi wal libas wal maskan wa ma yuhdath fil ibadat. Malaka li'annahu lam yufraq baina ma yustahdathu, ba bambance ba tsakanin abin da ake ƙirƙira fil ibadat daga cikin ibadoji, kal akli kamar wajen ci, wa sharbi da sha, wal libas Da kuma sanya tufafi, wal maskan, da kuma gurin zama, wa ma yustahdasu fil ibadat, abunda ake kirkirowa a cikin ibada. Abinda mala yake nufi na misali, akwai bambanci tsakanin kirkirarrun abubuwan da ake yi ɓangaren kaya. Kamar yanzu ai kaya misali al'ada ne, misali kowace ƙasa da irin al'adanta na ƙasashen da suke sakawa. A yanzu mu nan Najeriya, arewacin Najeriya, daga cikin manyan al'adarmu misali kaya wanda yake mafi kamala, wanda ake gani a darajar mutum misali a bashi girma, shine a ga misali mutum ya sa malum malum shine. Da wasu ƙasan kayan da zaka saka a darajar ka a baka girma kila coat ne shine zaka saka. Wata ƙasar kuma kayan da zaka saka a baka girma a kanta kila jallabiya ne, kamar ƙasashen Larabawa. Wata ƙasar abin da zaka saka a girmama ka a darajarta ka shine ka ɗaura zani a matsayinka namiji. Makarantar da muka yi misali, jami'an da muka yi, Jami'at Afirka Al'alamiya, International University of Africa a Sudan, mun ga abubuwa da yawa, misali abubuwan abun ban al'ajabi. Kamar mutanen Indonesia da irin su Tanzania da irin sauran abun nan gabashin Afirka. Yanzu mu ba maza ne suke sa wanduna ba, yanzu aka ga namiji ya sa zani a nan, me za a ɗauke shi? Za a ɗauke shi ɗan daudu ne. Mun fahimta? To su kuma za ka ga shehi babban malamin da ake ji da shi, sai ka ga kawai ya ɗauro zanin shi mai kyau, ya hau kan mambare kawai yana ba da huɗu. Gashi ya ɗaura zani, kila ya sa rawani, sannan ya sa irin ɗan rigar nan nasu misali da yake sa, kuma ga zani ya ɗaure kawai yana ba da huɗu ba. A nan Najeriya su waye suke yin shayi? Maza ne ko? Su suke yin shayi. In ka je ƙasashen Larabawa kamar su Sudan, shayi mata suke yin shayi. Su suke yi, suke saidawa bakin hanya. Mata suke yi. Sannan har ordinary, har irin wannan ɗin duka mata suke yi. Sannan a nan in ka je restaurant inda ake cin abinci, su waye suke yin abinci a nan? Mata ko? To a can maza su suke yin abinci na restaurant. In ka je restaurant mata a maza ne za ka samu, za ka ga namiji ne shi ne zai tarbe ka, shi zai saka maka abinci, shi zai tambaye ka me kake so, zai abin nan, zai saka maka abinci. Shayi kuma mata. To ka gane? To akwai bambancin al'adu da ƙirƙirarrun abubuwa ɓangaren rayuwa haka, shi ba mafiyanci ba a magana a kai. Mun fahimta, ba a magana a kai. Abin da ake magana da yawa a cikin ibadoji, mutum ya ƙirƙiri wani abu a cikin addini na ibada, ya ce in kai wannan, ko a ce in kai wannan salati ya fi salatin da manzo Allah ya koyar, ko akwai sallan da za ka yi in ka yi ta ya fi, ko akwai abin da za ka karanta wanda ya fi Alƙur'ani. Shine abubuwan da ake ta magana. Duk wanda ya ƙara wani abu irin waɗannan abubuwan na ibada, to lallai ya ƙirƙiri bid'a, kuma Allah ba zai karɓa ba. Sannan kuma in mutum ya mutu akan wannan, in bai tuba ba, to zai iya shiga wuta a ranar tashin alƙiyama. Muna fata Allah ya kare mu. Wannan shine na biyar. Sai na shida, tarku salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawmul juma'ati. Daga cikin manyan manyan kurakuran da mutane suke yi shine barin yin ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati a ranar Juma'a. Mala yake cewa yustahabbu kasratu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawmul juma'a. Mutane su sani ana son musulmai a ranar Juma'a su yawaita yin ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati.
Wa fi lailatiha li qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin daren Juma'a din har ranar Juma'a din. Daren Juma'a tana fara shiga wani lokaci ne? Daga zarar rana ya faɗi. Ba za a ce kamar gobe ne Juma'a ba? To wannan daren da muke ciki yanzu na gobe ne. Na gobe Talata, wannan daren da muke ciki, daren gobe Talata ne. Mun fahimta? Daren gobe Talata ne. To kamar gobe Juma'a ranar Alhamis kenan. To ana yin sallar magariba, ana son mutum ya yawaita ma manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Saboda wa fi lailati hali qawlihi sallallahu, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aksiru min salati alayya yawmul juma'a. Ya ku musulmai, ku yawaita yin mun salati a ranar Juma'a. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Ku sani duk wanda ya mun salati ana bijiro mun da sallolin ko kuma addu'o'in da kuke mun. In kai ma manzon Allah salati, za a tayar da shi a cikin kabari, za a ce mai wane dan gidan wane ya maka salati, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin sahihi ne, ingantaccen hadisi ne, akhrajahu Abu Dawud. Imam Abu Dawud shi ya fito da wannan hadisin da Nisa'i da Imam Nisa'i, ingantaccen hadisi ne. Falisalati alaihi fi hadha al-yawm mazayyun, cewa lalle yin ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati a wannan rana rana ne ko kuma abin da aka keɓance shi ne, laysat li ghairihi, kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai aka keɓance mai ma wannan salati a wannan rana. Ma'a hikimatin ukra wa hiya anna kullu khairin naltahu ummatuhu fi dunya wal akhirah, cewa duk wani alkhairin da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka same shi na duniya da lahira daga gurin shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Fa inna ma nalathu ala yadihi. Sun samu wannan alkhairin ne ta hannun shi manzon Allah ko ta hanyar shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa jama'a Allahu li ummatihi bihi bainal khairi dunya wal akhirah. Domin Allah madaukakin sarki ya haɗa alkhairin duniya da lahira a game da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan duniyan, karamatan domin karrama su, tahsilu lahum fa inna ma tahsilu yawmul juma'a, wanda yake samun su kuma daga ciki akwai ranar Juma'a. Yana daga cikin falalolin da Allah madaukakin sarki ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya yi ma al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hannun shi manzon Allah din, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Saboda haka sai mu yawaita yin mai sallah a ranar Juma'a ko yin mai salati a ranar Juma'a ɗin. Sannan sai na takwas daga cikin kurakuran da mutane suke yi shine salatu sunnatu qabliyya. Salatu sunnatu qabliyya, yin sallan sunna na qabliyya. Wa yaqumu bi salati rak'atayn kasirun min musallin. Da yawa wasu daga cikin masallatan ranar Juma'a suna tashi su yi sallar nafila raka'a guda biyu. Wa taqaduna anna zalika muqamu sunnati qabliyati lizuhuri, har ma suna yin itikadin cewa wannan sallolin da suke yi na kafin Salloli ne na azahar. Wa hadha min al-akhta' al-muntashira bayna al-musallin. Mala yake cewa lalle wannan yana daga cikin kurakurai wanda suka watsu a tsakankanin masu yin sallah. Na yin mene? Na yin sallah qabliya ko kuma yin sunan kafin liman kila ya hau mambari, ko liman ya hau mambari mutum yana zuwa masallaci, liman yana huɗu ba mutum ya yi sallah nafila na raka'a guda biyu ko raka'a huɗu. Mala yake cewa qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya yake cewa amma nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, fa innahu lam yakun yusalli qabla al-jum'ati ba'da al-azan, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lam yakun yusalli, bai kasance yana yin sallah ba qabla al-jum'ati, kafin sallan juma'a, ba'da al-azan shay'an, bayan an kira sallah ta biyu wani nafila manzon Allah baya sallah wata sallah bayan an kira sallah ta biyu, manzon Allah baya wani sallan nafila. Shafi na 111, shafi na 111. Wala naqal wala nuqila hadha an ahadin, ay anhu ahadin, kuma ba samo wani daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ruwaito cewa lalle ana sallah bayan hawan Imam, bayan hawan liman mambari ba, bayan an kira sallah ta biyu. Ba taɓa ruwaitowa wani ya ce ana sallah a wannan lokacin ba. Annahu salla fi baiti qabla al-khuruji, wai ko a'a, ai kun san shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ɗakin nan namu yake, haka ɗakin na na Aisha yake da masallacin shi. Ƙofa ne kawai zai buɗe na ɗakin na na Aisha sannan ya shigo gurin mambari. An fahimta? To da abun ana yi, to ƙila in lokacin kiran sallah ya yi, ladan ya kira sallah na hawan mambari, to da sai manzon Allah ya shigo masallaci sai ya yi sallar nafila raka'a biyu tahiyatul masjid, ko kuma ya yi a ɗakin na na Aisha sannan sai ya fito sai ya hau mambari. To ba taɓa samun manzon Allah ya an ce manzon Allah ya taɓa yin hakan ba. Mun fahimta? Fi baiti qabla al-khuruji yawm juma'a, ranar juma'a. Wala waqtu bi qawlihi, wala wuqita bi qawlihi, kuma babu wani lokaci ko kuma ba sanya wani lokaci ba da saboda faɗin shi salatul muqaddara qabla al-juma'ati, sallan da aka kaddara ta kafin juma'a. Bal alfazuhu, face ma lafzoyin shi fiha a cikin su at-targhib, hadisan da suka yi magana akan wannan sallah din cewa na kwaɗaitarwa ne fi salati game da ita wannan sallan. Idza qadima ar-rajulu ila al-masjid yawm al-jum'ati min ghairi turqiyati qawlihi, cewa idan mutum ya zo masallaci a ranar juma'a kafin liman ya hau mambari, a gurin faɗin shi man bakkara wa batakara wa masha wa lam yarkub wa salla maktaba lahu, maktuba lahu, cewa man bakkara, mutumin da ya yi sammako, wa bitakara kuma ya yi sauri, wa masha kuma ya tafo, wa lam yarkab kuma bai hau abun hawa ba, wa salla kuma ya yi sallan nafila raka'a guda biyu kamar yadda aka rubuta mai, har zuwa ƙarshen hadisi. Wa zahaba ta'ifatun min al-ulama, amma wasu daga cikin malamai sun tafi da cewa ila anna qablaha sunnatun, cewa lallai yin sallar nafila raka'a biyu kafin kiran sallah na biyu sunna ne. Fa minhum man ja'alaha raka'atayn, kuma daga cikin su akwai wanda ya ce raka'a guda biyu ne kawai ake yi kafin sallar juma'a, kama qalahu ta'ifatun min ashabi Shafi'i, kamar yanda wasu daga cikin ɗaliban ko kuma masu bin mazhaban Imam Shafi'i suke cewa.
Wa Ahmad, da Imamu Ahmad. Wa minhum man ja'alaha arba'an kama nuqila an ashabi Abu Hanifa. Daga cikin saƙon da ya ce a'a, in ka zo masallaci ranar Juma'a kafin a kira sallah ta biyu za ka yi sallar nafila raka'a guda huɗu za ka yi. Wai suka ce nafila raka'a biyu kawai za ka yi, suka ce kuma nafila raka'a huɗu za ka yi, kamar yadda aka ɗauko daga cikin masu bin mazhaban Abu Hanifa wa ta'ifatu min ashabi Ahmad, da kuma wa'insu daga cikin ɗalibai na Imamu Ahmad. Kaga sun rabu su biyu kenan. Wa sawab, malam yake cewa shi mawallafin littafi kenan akan wa'annan maganganu tunda an samu saɓani akai. Ay yuqalu, da a ce laysa qabla al-jum'ati sunnatun ratiba muqaddara, da a ce wai ai kafin kiran sallah ta biyu a ranar Juma'a babu wata sunna wacce take ratiba, wacce aka saka ta, walau kana azanan, ko da wannan sallan juma'an ta kasance kiran sallah biyu ne ala ahadihi, a lokacin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana za a same ta cikin Alfatawal Kubra, za a sami wannan magana din a ciki. Yake cewa wa hadha mazhaba Malik wa Shafi'i, wannan magana a kanta Imam Malik da Imam Shafi'i suka tafi a kai. Wal mashhur fi mazhabi Ahmad, kuma akan shi ne shine abin da yake mafi shahara a cikin mazhaban Imam Ahmad wa jamahir al'a'imma, da ma mafi yawancin a'imma shugabanni malaman fikihu akan haka suka tafi. Amma hadisu Aisha, malaki to amma hadisu na Aisha radiyallahu anha, Allah shi kara mata yarda, kana yusalli qabla al-jum'ati rak'atayn fi ahlihi, ta ce lalle manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya kasance yana yin sallah raka'a guda biyu a cikin gidan iyalansa. Batilun, wannan hadisin lalatacce ne ko kuma batili ne, ba san da shi ba. Fihi Ishaq, daga cikin marwaita wannan hadisin akwai Ishaq bin Idris dan Idris, kazzabun, makaryaci ne. Kana yada'ul ahadith, shi wannan Ishaq bin Idris din ya kasance yana kirkiro hadisai yana jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ita ma za a same ta a cikin Al-Ajwibatun Nafi'a, littafin Ajwibatun Nafi'a za a sami wannan magana a ciki. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim Jawziya yake cewa la sunnata laha qablaha wa hadha asahhu qawl ulama wa alaiha dallatu sunna, cewa lalle la sunnata laha qablaha, babu wani sunna ratiba kafin ita sallan juma'a din, ita ce magana mafi inganci wacce dalilai suke nuni a kai. Wannan magana za a same shi a cikin Zadul Ma'ad, littafin Zadul Ma'ad. Wa qad yastadillu ba'duhum al ba'd bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa'insu suna yin hujja ko kuma suna kafa hujja da faɗin shi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ma min salatin mafarudatin illa wa baina yadaiha raka'atan, cewa babu wata sallah ta farilla face kafinta akwai sallan raka'o'i guda biyu. Wannan magana shi ma hadisi ne sahihi, akhrajahu Ibn Hibban wa Darul Qutni, sai suka fito da wannan hadisi. Ala mashru'iyyati sunnatul juma'ati al-qabliyya wa hadha khata'un bayyin. Mala yake cewa da wani ya shar'anta ya ce lalle yin salloli raka'a guda biyu ko raka'a huɗu kafin Sallar juma'a. Wannan kuskure ne wanda yake bayyananne a ce shi dole ne sai an yi shi. Qala al-Busairi, Busairi yake cewa ba'da zikirin hadis, bayan ya karanto wannan hadisi, wa annahu ahsanu ma yastadillu bihi li sunnati juma'a, cewa wannan hadisi shine mafi kyawun hadisin da za a kafa hujja da shi akan sallan juma'a al-maz'umati, wanda yake ko kuma wanda yake mai girma daga ciki. Qala, inda yake cewa wa hadha mu'tazarun, wannan hadisin an yi uzuri akan shi fi salatihi sallallahu alaihi wasallam, a game da sallan shi manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Li'annahu kana bainal azani wal iqamati li khutbati fala salata hina idin bainahuma, cewa mutane su sani tsakanin kiran sallah na biyu ranar juma'a da yin iqama na fara sallah kenan, to khutbatun, akwai huɗuba a tsakaninsu. Fala salata hina idin, to babu sallah a wannan lokacin, bainahuma, tsakankanin su. Fa'idatun, mala yake cewa fa'ida. Qala al-Albani, Imam al-Albani rahimahullah yake cewa wa kullu ma warada min ahadith fi salatihi, cewa dukkan abubuwan da suka zo a gurin, ana ɗan yi rekodin, maganan ku yana shiga, ana rekodin, maganan ku yana ɗan shiga. Qala al-Albani, Imam al-Albani yake cewa wa kullu ma warada min ahadith fi salati, dukkan abubuwan da suka zo a game da hadisi na ranar sallan juma'a akan sallah sunnatul juma'ati qabliya, na yi raka'a guda biyu ko huɗu kafin sallan juma'a, la yasihu minha shay'un batta. Imam al-Albani yake cewa babu wani abin da ya inganta akan shi ko da kaɗan wayannan hadisan. Wa ba'daha ashad du'fan min ba'd, cewa wa'insun kuma suna da rauni sosai, sun fi ma wa'insu raunin akan wa'insu. Kama bayyanahu Zaila'i, kamar yanda Zaila'i ya bayyana fi Nasbur Raya, Nasbur Raya, a cikin littafin Nasbur Raya, wa Ibn Hajar fi Fatah, kamar da Ibn Hajar ya faɗi a cikin littafin Fatah, wa ghairihi ma, da wa'insu. Wannan magana za a same shi a cikin al-Masdar Sabiq, wancan abin nan da ya wuce a baya. Wa amma ma yaqulu hiya zuhurun maqsuratun, amma abin da ake faɗi misali akai shine lalle ita sallan juma'a sallan azahar ne wacce aka gajarta ta ko kuma aka rage ta. Wa takunu sunnatu zuhuri sunnatuha, sannan kuma zai iya kasancewa sunnonin da ake yi a wajen sallan azahar sunnoninta ne ita sallan juma'an. Fa hadha khata'u min wajhayn, wannan kurakurai ne ta fuskoki guda biyu. Ba za a ce don ita sallan juma'a azahar ce wacce aka rage ta ba, to kuma a zo a ce ai dole akwai sunnoni na azahar a kafin ita wannan sallan juma'a din ba. Mala yake cewa fa hadha khata'u min wajhayn, wannan kuskure ne ta fuskoki guda biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko, annal juma'atu maqsufatun bi ahkamin khassatin la taqarunu bayna adh-dhuhuri bi ittifaqil muslimin, cewa mutane su sani ita sallar juma'a, ga mutanen da suke kafa hujja cewa wa ai sallar juma'a ai azahar ce amma wacce aka takaita ta, aka rage mata raka'o'i, to sai mallah ya ce to wannan kuskure ne. Mutane su sani ko kuma musulmai sun ittifaqi akan cewa lalle ita sallar juma'a Makhsusatun, an keɓance ta bi ahkami, da waɗansu hukunce-hukunce, la tuqaranu baina zuhuri bi ittifaq, ba a haɗa su da sallan azhar game da ittifaqin malamai almuslimin na musulmai. Sannan abu na biyu, law faradana annaha zuhurun, cewa da mun ɗauka ko kuma mun fallanta cewa lallai sallan juma'a a matsayin sallan azhar take makasuratu, wacce aka gajarta ta. Fannabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun yusalli fi safarihi sunnatun lizuhur. To da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi bai kasance yana yin sallah wacce take ragaggiya ba misali a cikin tafiya ba da zuhuri akan sallar azhar din ba, al-maqsura wacce dama an gajarta ta, la qablaha wala ba'daha, ba bayanta ba kuma ba gabanta ba. Manzon Allah bai kasance yana sallan nafila ko da a tafiya ne a ranar juma'a ba. Wannan shine maganan ko kuma kurakuran da mutane suke misali a ranar juma'a. Wato abin da wannan karatu yake nuna mana misali a nan a yanzu shine lokacin da ake sallar nafila shine kafin liman ya hau mambari. Amma da zarar liman ya hau mambari ko masallaci ka shigo, zuma kawai za ka yi, ba za ka yi wani sallah ba kafin liman a ce ko a tayar da sallah ba. Kana shigowa ana son ka zauna ka saurari huɗuba ne. Wannan shine abin da karatu yake nuna mana. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Ja wannan kenan shine Allah da nan za mu tsaya ba mu ba daga inda muka tsaya insha Allah. Ina fatan Allah ya wuce mana gaba, Allah ya sa mu dace, Allah shi fara taimakon mu. Ko mai tambaya ko ƙarin bayani? Alaikum salam.
A halin tafiya
Na'am.
ranar Juma'a ya kama kuma lokacin sallar sai suka zo ka ana fara ganin
Na'am. Na'am.
fasinja ne suka ce gidan bai tsaya wasu ɗari lokacin da mutane lokacin da sai aka je lokacin da aka je an gama sallar kuma da ƙasar za a yi ko ko zai yi da wannan.
Eh, wannan ƙasar za a yi dama wannan Allah ya riga ya ba ku wani abu idan kana kan tafiya ne. Wannan an sauƙaƙe wannan abu ne, ƙasar kawai za ku ci gaba da tafiya. Sallan ku ta yi insha Allah, ba sai kun abu ne ba juma'a za ku rama. Allah ya sa mu dace. Akwai wani tambaya ko ƙarin bayani? Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka faɗi Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka karanta, Allah ya ba mu ilimi mai albarka wanda zai amfani mu duniya da lahira, Allah ya raba mu aiki da rashin duniya da lahira. Kamun da ake ta yi na matsalolin rayuwa, wahalar rayuwa, ya Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Dukkan wani musulmi da yake da buƙata na alkhairi, ya Allah ka biya mana. Dukkan wani musulmi da yake neman tsari da wani sharri, ya Allah ka tsare shi. Ya Allah ka raba mu aikin rashin duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.